Ala rasulillah wa ala sahabati jami'in man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Litinin, 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu sanya ɗan bata karatun daura a cikin littafin mu na biyu mai albarka, littafin Manzumatul Qurtubi, ko kuma Manzuma al-Qurtubiyya kenan da aka fi saninta, wanda take wato taro wanmuzajan salihan akan a cikin fiqihi al-fiqh al-maliki. Littafi ne wanda yake bidaya ce sifriya, kamar da ke faɗa, bidaya sifriya, wato kamar ɗigon farko, ɗigon fari, zero, farawa daga zero kenan, level shine bidaya sifriya a wato ainihin mazhabar, a jerin gwanan da tafai ko karatun fiqh na mazhabar Imam Malik dan Anas, Allah ya mishi rahma. Wannan littafi yana da albarkar gaske ta fuskar wato ainihin kai sako da isar da wato ainihin risala a fiqihince, kuma da usulubi wanda yake salis adab mate, usulubi wanda yake mai sauƙi kuma daddada, kuma bi kulli iktisar, a takaicen takaicewa ba tare da tsanantawa ba ko kuma wato ainihin yawaitawa ba. Daman kuma ya kalli maudu'in nasa, ya kira shi maudu'i ne wanda yake na me, na bidaya. Yawan maudu'i kuma na bidaya ba a so a tsawaita, sakamakon gini za a yi wasu abubuwa mabade kurin za a faɗa, basics, ragowa kuma daga bisani an tafiya tana tafiya sai ana ƙaro su. Bisa za mu ji cewa ma yayi tarkizi akan kurin ambatan komai farilla, wajibi, ba sunna, farilla, sunna, farilla, sunna. Bai cika ambato mustahabbi, makaruhi, haramun ba misali, wanda muka sani cewa ahkamu shar'iyya taklifiyya guda biyar ɗin nan. Kullum ina da tarkizi, ina mai da hankali akan waɗannan abubuwa guda uku, guda biyu. Abu kaza, me mafrud nasa, me masnun nasa, me mafrud nasa, me masnun nasa. Bai cika ambato wato ainihin mustahab da makaruh kamar yadda ta'adatihim a'ani al-fuqaha fi dhalik. Yana takaitawa saboda dalilin sa na cewa littafin yayi shi menene, ya gina shi akan tubali na takaitawa a matsayin sa na cewa littafi ne na farko. Kuma alhamdulillah, malam ya isti'abar rukunan musulunci guda biyar, wanda mafi yawancin littattafan fiqh ana gina su akan haka. A buɗe akan abin da ya shafi tauhidi, za ga a cikin littattafan fiqh suna farawa da tauhidi, wanda suna kiransa al-usul, usuluddin. Usuluddin a nan suna nufin sa al-asl al-akbar. Wasu malaman suna masa ibara bi ibaratin ukhra kenan. Al-asl al-akbar shine al-aqaid at-tauhidiyya, al-aqaid at-tauhidiyya. Sannan kuma akwai asl usulul fiqh, wanda shi kuma yana mai da hankali akan wato ainihin ma'akhadul ahkam ash-shar'iyya min al-kitabi was sunna wal ijma' wal ijtihad wal qiyas wa ma ila dhalik. Wannan shi ake kira usulul fiqh kenan. Amma usuluddin, usuluddin ana nufin me kenan? Al-aqaid at-tauhidiyya. Kuma malam ya gina wannan waƙa akan wato ainihin bahar da ake kiransa baharur rajas, shine mustaf'ilun, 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 wanda shi kuma wannan rajas, ma'auni na rajas shine ashalul hifz, yana da sauƙi wajen hadda, sannan kuma at-tarannum yana da daɗi wajen rerawa. Shi kuma at-tarannum din kuma yu'inu ala hifzihi, yana taimakawa wajen haddace abin da yake cikin sa. In dai abu zaka dinga yawaita rera shi, to insha Allah kuwa yana daga cikin lazim min lawazimihi kame kuma ka haddace shi. Da abin da yake yawan kana yawan harshen ka yana yawan furta shi, to zai zauna a cikin zuciyarka. To shi sa sai kira himaru shu'ara. Wannan wato bahar tun a baya shine jakin mawaka. Mafi yawancin duk waƙoƙin da aka yi na addini akan wannan baharin aka dora su. Himaru shu'ara shine mustaf'ilun, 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 guda shida ne a sadrul bait da kuma ajzul bait. Ina nufin tafa'il din nasa kenan ko kuma ajza'u. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Salati da aminci tabbata a bisa mafi ɗaukakar manzannin Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shugaban mu Annabi Muhammad da ahalinsa da sahabbansa baki ɗaya. Qala an-nazim, malam mai waƙa ya faɗa, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Nan malam ya ce radiyallahu an, a ka'ida ta magabata at-taraddi yana iktisari ne akan sahabbai.
Sai dai amma wato ainihin umuman duk wani musulmi za a iya nema masa Allah ya yarda da shi, ya sami yardan Allah, wannan duk babu laifi bane ba. Amma a cikin babin keɓancewa, duk sanda aka faɗe shi da mana cewa wannan wani bajo ne, moto ne da an ji wanda aka yi wa sahabbai ne, wanda duk da yake bayan su sai dai zama mai kenan nema masa rahama Allah da gafararsa. Domin ita a taraddi shine kamar gaya al'uswa, ƙarshen daraja da bawa zai neme ta a gurin Allah ta'ala. Samun yadda Allah shine ita ce almartabatu allati la martabata ba'daha aslan, ba martaba a bayanta, samun yadda Allah madaukakin sarki. To ba shakka musulmi na farko da musulmi na ƙarshe ba wanda baya fatan Allah ta'ala ya bashi yadda ko ya sami yaddan Allah. Hatta a gidan aljanna ita ce daraja take mai kenan sama da mai sama da zama a gidan aljanna. Ridwanu wa ridwanu min Allah akbar. يقول يحيى القرطبي الداري المرتجي مثوبة الغفار: بسم الإله أبدأ المقال، فمنه أرجو العفو والإفضال، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا، وبعد حمد وبعد وبعد saboda idafa ya akwai wa ba'du a waƙa, akwai kuma wa ba'da, nan lazim zama wa ba'da ne. Wa ba'da hamdillahi ya ikhwani, fa hadhihi urjudatul wildani nazamtuha fil fawd wal masnuni liya'lamu minha usul ad-din. Malam yace yaqulu Yahya al-Qurtubi ad-Dari. Anan malam mai waƙa ya fara da ta'arifin kansa, kaga sai yace yaqulu Yahya al-Qurtubi. Yahya kaga ya faɗi sunansa anan. Min dalika akhadna wa wastafadna isma madha, isman nazim. Wannan kaga kenan wala khilafa fihi yaqa, ba wani saɓani da zai faɗa a ce yayin sunan mai nazimin a wato al-Qurtubiyya, lala al-khilaf ma mawjud, saboda mai da kansa ya arrafa kansa da kansa, kamar yadda Ibn Malik ya cewa qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khayra maliki. Kaga ya tabbatar da waye mai littafin, waye mai wannan nazamin shine. Domin akwai littattafan da an samu sabanin ila man yunsab hadal kitab, ila man yunsab, ila man yunsab, zuwa wa za a jingina shi, saboda an kasa haƙƙaƙe sunan wanda ya wallafa shi. Amma da malami ya arrafa kansa da kansa a cikin littafinsa, to wannan khairu dalil, khairu shahid akan cewa littafin nashi ne, musamman in sunan ya zama alami ne dama a gare shi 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 kadai. Yahya al-Qurtubi ad-Dari, Malam Yahya wanda yake al-Qurtubi ad-Dari, wanda yake ba qurtuban gida, shine ba qurtuban gida, ma'ana gidansa shine mai kenan Qurtuba. Idan ce Qurtuba wani birni ne babba wanda malaman addini suke jinginuwa zuwa gare shi, wanda shine babban gari a ina kenan? A Andalus, al-Andalus, Spain kenan, shine ita ce Qurtuba. Akwai masallacin Juma'a wanda yake wato yanzu wanda bayan wato ainihin Turawa sun karɓe shi, wato ya zama na cewa ya koma ya zama coci, shine wato ainihin babban masallacin Juma'a na garin kenan na Qurtuba ke Qurtuba ta su ainihin mai Imam al-Qurtubi. In an ce al-Qurtubi ba malami ɗaya bane, kaga kenan shi ma wannan malamin al-Qurtubi yana ciki, yawwa. Sannan akwai al-Qurtubi ana fassara, akwai al-Qurtubi al-faqih, akwai kuma al-Qurtubi mai kenan al-mufassir. In an ce malam Qurtubi ya ce, suka ce wani malamin, wani malam Qurtubi ɗin, Qurtubi mai tafsiri ko kuma Qurtubi mai fiqh? In Qurtubi mai fiqh ne wannan kenan shine Qurtubi mai fiqh. Qurtubi mai tafsiri shine mai jami' kenan, al-jami' li ahkam al-Qur'an. Yawwa, garin ba garin da ya fitar da malaman addini duk duniya har zuwa yanzu a tarihin musulunci kamar Andalus, har yanzu babu. Don kuma babu ƙasar daman da musulunci ya tattara ƙarfinsa guri guda ya samar da ita kamar ƙasar Al-Andalus. Shi yasa kuma ba ƙasar da aka yi wa aiki ne kamar ta, shi yasa sai ta haifar da kuma 'ya'ya wanda suka fi kuma kowane 'ya'ya a duniya, wato ainihin wanda aka ji su a duniya gabaki ɗaya kamar ƙasa. Har yanzu ba a samu ƙasar da ta ƙyanƙyashe malaman addini kamar ƙasar Andalus ba, kuma khasatan wannan garin na Qurtuba. Yaqulu Yahya al-Qurtubi ad-Dari, wannan ya din kenan ad-Dari ishba'in ta akai, asalin ta mai kenan al-Qurtubi ad-Dari. Kaka ce ad-Dari, a'a, al-Qurtubi ad-Dari ma'ana ba ad-Dari bane ba, ad-Dari an yi ishba'in kasara sai ta haifar da mai ya'un kenan. Ba Qurtuban gida, ma'ana daruhu min Qurtuba, daruhu fi Qurtuba, garinsa Qurtuba yake, ma'ana ba Andaluse ne.
Almurtaji, wanda yake fatan, wanda ke ƙaunar masubatal ghaffari, samun sakamako na Ubangiji mai yawan gafaran nan, shine Allah madaukakin sarki. Abin da yake nufi, ina fuskanta neman, ina rajin samun ladan Allah da wannan wato ainihin waƙatawa, ba wata manufa daban ba, ina kwaɗayin samun rahama Allah tare da riko da sababi. Don rubuta waƙa ai sababi ne ko? Bawa ba zai zauna ina zaune ina neman rahama Allah, to me kai wa hanya Allah? Kaga shi yana neman rahama Allah, amma ta hanyar rubuta littafi ya wayar da al'ummar musulmi su san addinin Allah. To akwai yiwuwa Allah ya maka rahama domin ka kama sababi, ka yi aiki tukuru don ka amfanar da musulunci, to ka kama hanyar samun rahama Allah. Amma ba kana kwance ka ce ina neman rahama Allah ba, me kai wa hanya Allah har da Allah zai maka rahama kai tsaye? Bismil ilahi, yace abda'ul maqala, sai ka ɗauko asalin maganar. Ina fara wannan zance nawa bismil ilahi, da sunan Allah. Faminhu, daga Allah ɗin ne, arjul afwa, nake neman afwa, yafiya kenan, wal ifdala, da kuma kyauta. Al ifdal shine at-tafaddul, shine mutum ya baka wani abu min gairi illatin wala sababin wala istihqaq. Kurin ya baka abu haka kurin, ba dan wani abu kai masa ba, haka kurin dan Allah kurin ya ga ya kamata ya baka, shine min gairi illatin wala sababin wala istihqaq. To ba wanda yafi wannan kamar Allah subhanahu wata'ala. Shine faminhu arjul afwa wal ifdala, thumma as-salatu was-salamu sarmada ala an-nabiy al-mustafa Muhammada. Sannan sai salati da kuma aminci wanda yake sarmada, na har abada ba yankewa, shine sarmadan, har abada, ala nabiyyi, a bisa annabi, al-mustafa, abin zaba, abin zaɓe, wanda aka zaba, aka zaɓo, Muhammada, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan yayi nasaba, kamata ya ce Muhammadi a matsayin mai kenan, ko na'at, ko a matsayin wato badal ko atfu bayani, amma sai ya ce Muhammada a matsayin ya yanke wato ainihin taba'iyya, domin akwai taba'iyya bainal tabi wal matbu', akwai mai, akwai haqqul mutaba'a, yani i'rabul tabi yakunu ka i'rabil matbu'. Wa ma'na hada, idha kana al matbu'u marfu'an فالتابع يكون ماذا؟ مرفوعا. وإذا كان المتبوع منصوبا فإن التابع يكون منصوبا كمثله، وهكذا. To amma anan gurin sai aka ce Muhammada, ba a ce Muhammadi ba. Wannan ana iya kata'insa, an yanke ma'ana alan nabi Mustafa a'ani Muhammada, sai ka kaddara tafilin a'ani Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi. Wa ba'da hamdillahi ya ikhwani, yace bayan gode ma Allah, ya ku yan uwana musulmi, fa hadhihi, kun ga wannan da take gaban ku, wannan manzuma, urjuzatul wildani, waƙa ce, ƙasida ce ta rajas, shine urjuza, ƙasida wadda aka ƙyanƙyashe ta, wadda aka ƙera ta, masnu'a daga mai kenan? Min baharin rajas, min al-bahr al-musamma bir rajazi inda al-arudiyyin ko inda ahli al-ilmi bil arud wal qafiya, shine ar-rajas kenan. Fa hadhihi urjuzatul wildan. Al-wildan jam'u madha? Al-walad, al-wuld ko wulda, wuld shine walad, kuma shine wildan, shine aulad, kuma di yara, yana ɗaukar namiji da mace gabaki ɗaya. Fa hadhihi urjuzatul wildani, wannan ita ce waƙa da na yi ta baharul rajas ga yara. Ya zaɓi rajas kamar da na bayani saboda shine aisaru lil hifzi kuma wa ajma'u lil kalam, tattare maka magana nan da nan. Nazamtuha, na rera ta ko na tsara ta, ita wannan qasida ko urjuza, fil fardi, a cikin bayanin farilla, wal masnuni, da kuma abin da ke sunna. Kaga iya abin da ya zaba biyu min bainal ahkam at-taklifiyyah al-khamsa. Sai yace li ya'lamu, abin da yasa ne wannan aiki, li ya'lamu minha usul ad-din, domin yaran su san wato ainihin qawaidud din. Usuluddin, kamar da ne bayani ko, yana nufin me kenan? Shine al-ilmu bil aqida, shine su san wa'ansu mabadi, su san wa'ansu abubuwa na fari na farawa game da abin da ya shafi mai tauhidi. Gashi ana karatu a jami'a ko a ce fannin usuluddin, shine al-aqida kenan. Rahmatullah, shine al-aqida. Al-aqida shine al-usuluddin.
Kuma shine at-tauhid dai gabaki ɗaya. Yana nufin wato asalai na ibadu da kuma hukunce-hukunce. Babu qawaidil islam, babin wato ainihin ƙa'idodin musulunci. Alqawaid jam'u alqa'ida. In an ce alqa'ida shine duk abin da ake gina wani abu a kansa. Kullu ma yubna alaihi ghayruhu, ko kullu shay'in wato ainihin yubna alaihi ghayruhu. Musulunci bayan Allah ta'ala ya faɗe shi, to kuma ya aza shi akan wa'insu abubuwa, yana da qawaid. Kamar ka kaddara nan saman shine musulunci, to wayannan kuma katangogin guda huɗu su ne mai kenan, su ne qawaidul islam kenan. To amma nan guda huɗu ne, to shi musulunci yana da qawaid guda nawa? Guda biyar. Kowace rukuni in ya faɗi to musulunci bai samu ba. Akwai yiwuwan ma ya ma faɗi shi ɗinsa kenan. Yasqutu bi suqutiha wa yathbutu bi thubutiha ko bi thabatiha. قواعد الإسلام خمس فاعلمي ما جاء في نص الحديث المحكم. أولها التوحيد والصلاة، ثم الصيام، بعده الزكاة، وحج بيت الله للمستطاع، ذاك الذي بأشرف البقاع. فهذه قواعد الإسلام مروية عن سيد الأنام. ما قواعد الإسلام شكا شكا مسلنشي من دقيقة هوسا كينا شكا شكا مسلنشي ya ce khamsun guda biyar ne. Fa'alami kai sani. Fa'alami watan kalma da ɗazu muka sharhin ta ɗazu a baya. Fa'alam ma'ana kai idrakin wannan karatu. Idraki wani iri? Idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. Tayyib, shine martaba ta farko a cikin maratib na idraki. Fa'alami kuma ya ce fa'alami, asalin kalmar shine mai fa'alam, amma sai mata kasara saboda a samu mai baiti ya samu istiqama, kuma sai ishba'in ta fa'alami la fa'alami ma jaa fi nass al-hadith al-muhkami, shi ma sai kai ishba'i. Ma jaa ma'ana kama jaa, sai aka iskadin. Ana iya cire kafin a cikin kalma ta koma iya mai kenan ma din. Ana iya cire kafin kama sai ta koma mai kenan ma. Ma azina Allahu li shay'in ma azina li sahibil Qur'an. Kaga ma azina Allahu li shay'in kama azina, ba abin da Allah ya taba saurara yana istima'i zuwa gare shi kamar yadda Allah ta'ala yake istima'i zuwa wanda ya bawa Qur'ani yake rera shi rerawa mai kyau. Kama sai annabi ce ma azina kenan, falkafu taskut taskut qad tasqut, tana iya faɗuwa. Qawaidul islam khamsun fa'alami, shika-shikan musulunci kwara biyar ne, kai sani ya kai dan uwa. Kama ja a kenan, kamar yadda ya zo, ma ja a fi nassil hadisi, kamar yadda zo a cikin nassin hadisi al-muhkami, hadisin da yake wato ainihin wanda ake aiki da shi. Al-muhkam alladhi lam yunsakh. Kasa akwai al-muhkamat, akwai al-muhkam min an-nusus, akwai kuma mai al-mansukh, wanda har yanzu lam yunsakh la bi kitabin wala bi sunnah wala bi ijma'in wala bi qiyas. Har yanzu nasin yana nan yana aiki. Awwaluha, wato yana nufin hadisin buniyal islamu kenan ko ala khamsin. Awwaluha, na farkon su shika-shikan shine at-tauhidu, shine kadaita Allah da tauhidi. Wannan shine rukuni na farko, shine al-mu'abbaru anhu fi qawli sallallahu alaihi wasallam ko shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah ko abduhu wa rasuluhu. Wannan shine mai kenan at-tauhid kenan a dunkule. Was-salatu, sannan sai kuma sallah, rukuni na biyu ko kaida ta biyu. Thumma siyamu, sannan sai azumi, ba'dahu az-zakatu, bayan azumi sai kuma zakka. Wa hajju baitillahi, sai kuma ziyartar ɗakin Allah lil musda'i, ga wanda ya sami iko. Musda ma'ana mustata, mastata, ana iya cire ta'un ɗin nan ko a lugha. Zaka alladhi, wannan a hajju baitillahi, albaitun nan sai ya ce zaka alladhi, wancanan ka ɗaki, alladhi wanda bi ashrafil biqa'i, wanda yake mafi ɗaukakar gurare da ban ƙasa, gurare a ban ƙasa. Ina nufin ina kenan? Makka, Makkatul Mukarrama, ina nufin ɗakin Ka'aba kenan. Wa hadhihi qawa'idul islami, to waɗannan su ne shika-shikan musulunci, marwiyatun, ababar riwaitowa, marwiya ay manqula ma'thura, Wayanda ake an rawaito su an sayyidil anami, daga shugaban talikai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam zai dawo kuma yayi tafsiri babu tauhid, farawa intilaqan wa ibtida'an ko me kenan bit tauhid, kuma shine awwalu ma dhukira, inda ya ce awwalu hat tauhidu was salatu, awwalu hat tauhidu was salatu, thumma siyamu ba'dahu az-zakatu. To sai ya ce ilam bi anna awwal al-wujubi an na'rifa ar-rabb min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahida laysa lahu fi mulkihi mu'anida يفعل في المخلوق ما يشاء وحكمه السراء والضراء جل عن التمثيل والتشبيه وعن مكان يستقر فيه لأنه كان ولا مكان في أذل لم يحوه الزمان. اعلم كيسني كيشنا كسنو بأن أول الوجوب تيوى فرقا واجبي، فرقا أبن ديك واجبي أكم كينان أن نعرف الرب shine musan Ubangiji minal marbubi, daga wato ainihin musan ar-rabba mai raino, minal marbubi daga wanda ake raina. Kaga ar-rabb ma'ana al-murabbi, al-marbub kuma sune wa kenan? Mu khalqu kenan, halittan Allah madaukakin sarki. Musan wane ne mai halitta, musan kuma wa aka halitta. Ar-rabb al-malik ala al-itlaq, al-marbub kuma kaga al-makhluqat kenan, dukkanin bayi ga baki ɗaya. Farkon wajibi akan musulmi shine sanin Allah ta'ala. Fa'alam annahu la ilaha illallah, kamar yadda mai wato ainihin muktasar ya faɗa na Akhdari, awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf tashihu imanihi, awwalu wajibin ala man kullifa tashihuhu imanahu wa ya'rifa musliha fard al-ayn kal ahkami lid-duhri was-salati was-siyami. Wani nazimi kenan na Akhdari yake faɗa, shine awwal wajibin. Kuma haka mai wato Misbahus Salik shi ma ya faɗa, nazmu Ashal al-Masalik fi fiqh al-Imam Malik, shi ma awwalul wajib ko awwalul wujub kenan, ko awwal ma yajibu ala al-mukallafi. Wa anna lil khalqi, cewa halitta suna da ilahan, wani abun bauta, wahidan guda ɗaya, laisa lahu, wannan abun bauta ba shi da fi mulkihi, a cikin mulkinsa ba shi da mu'anida, ba shi da mai taurin kai, ma'ana mai ja in ja da shi, shine al-mu'anid, al-mu'arid, al-mu'tarid, wanda zai dinga fada ya fada, ya ce zai ruwa, ya ce shi kuma ba za a yi ruwan ba, ko ya ce zai aikata aiki kaza, shi kuma ya ce ba za a aikata ba, shine mu'anid. Daga inadi ne, inad nau'i ne na ilhad. To Allah bai da mu'anidi, shi kadai in ya ce zai ba wanda yake iya dakatar da shi subhanahu wata'ala. Wa wahidun ko fi zatihi wa fi sifa, wa wahidun fi zatihi wa fi sifa, laysa kamithlillahi shay'un fa'rifa, laysa kamithlillahi shay'un fa'rifa. Haka mai Misbahu Salik bai ko nazmu Ashalil Masalik fi fiqh fi mazhab al-imam, fi fiqh al-imam Malik. Yaf'alu, Ubangiji yana aikata ma ya sha'u, abin da ya ga dama ko ya so ya aikata, fi al-makhluqi, ma'ana fil makhluqi, cikin abin halittunsa sai abin da ya ga dama subhanahu wataala. Ba wanda yake iya dakatar da shi ko yake iya tsara masa, duk abin da ya so ya gabatar zai gabatar subhanahu wataala. Baya neman shawara kuma baya neman izini kuma baya bashi umarni subhanahu wataala. Wa hukmuhu, kuma hukuncin Allah as-sarra'u, mai farantawa, wad-darra'u, da kuma mai batawa, ma'ana mai daɗi da kuma mara daɗi, haka hukuncin Allah yake subhanahu wataala. Kaddararsa biyu ce, akwai ta alkhairi kuma akwai ta mai kishiyan alkhairi, kuma dole mutum ya karɓi kowace ta zo daga Allah ta'ala. Jalla, ubangijin nan ya ɗaukaka, ya girmama, an tamthili, gabarin misaltawa, ba a misalta Allah da komai. Laisa kamithlihi shay, babu wani abu da yake kama da shi. Wata shbi, sannan ba a kwatanta shi da wani. Misaltawa 100 cikin 100, kwatantawa 70, 75% ko wani makamancin wani, shine tashbihi. Shi tashbihi kaga abu bai zama kamar abu 100 cikin 100 ba, amma tamsili mai kenan ai ya zama. To Allah ta'ala ba a yi. Jalla an tamsili.
Wat tashbih wa an makanin, sannan Allah ya girmama, bi ma'ana jalla yana nufin tanazzaha wa taraffa'a, ya ɗaukaku ya tsarkaku ga barin bigire yastaqiru fihi, wanda yake tabbata a cikinsa. To amma nan hada mahallu niza wa fihi khilaf, amma kuma wal asah ko kuma was sahih anna lillahi tabaraka wa ta'ala makanan yanbaghi bihi, yanbaghi lahu ko yanbaghi fi haqqihi. Allah ta'ala yana da bigire wanda yake ya dace da haƙƙinsa, ba wanda ya sanya yake. Allah yana da bigire tunda ya tabbatar da kansa, ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, kuma Allah ta'ala ya tabbatar annabawansa sun same shi, kuma annabi sallama ya je gare shi yana wato ainihin samansa, kuma ya tabbata cewa yana da al'arshi kuma yana zaune akan al'arshin. Kaga duk wannan ai guri ne. To amma kaifiyanta shi da irin guraren bayi, ai anan laifin yake. Abin da ake ta so a gyara tauhidi a kansa shine haɗewa a musamma baya nuna haɗewa a haƙiƙal musamma. Idan yanzu an nace mu mutane muna da ƙafa, yanzu an ce kaza tana da ƙafa, amma kuma irin kafa mu irin kafa kaza, kaga ba zai zama ɗaya ba. Amma dan mun haɗa a musamma, amma ba mu haɗe a me ba, a haƙiƙatul musamma ba. Saboda dan an ce Allah yana da guri ko a gurare ma, yanzu wani kana da gida, wani yana da gida, amma in ka ga gidansa zaka tabbata ai yafi gidanka. Haka ne ko ba haka bane ba? Wani zaka ce yana da kaza, kai ma kana da kaza, amma duk kun samu haɗewa ta fuskar mai almusamma, amma haƙiƙar abun fa ya sha bamban. Kana da waya, wani na da waya, wani wayarsa kaza ce, ko ba haka bane ba, amma duk kun haɗe a waya. A kaga kenan saboda haka Sai zo Malam Ahmad ya ce sai mu idafa kenan, sai a ce muna waya, wani waya, wani kuma muna waya.
Muna waya ce.
Tabbas kenan kaga haɗewa a musamma baya nuna haɗewa a haƙiƙa, magana ta gaskiya. Su ma wa'ancan malaman sun yi ne mafi yawancin sun yi da wato da tsarkin niyya, suna sanin su tsarkake Allah subhanahu wataala ga barin shabbaha shi da masala shi da me da ababen halitta. Ba shakka haɗa Allah ko kwatanta shi da abin halitta mai laifi ne. To amma kuma kore ma Allah da ƙaryata Allah da munaza'a wa Allah ta'ala da inadi akan abin da Allah ya tabbata shi ma menene laifi ne. So haka to sai dai mu samo da kanmu wata matsaya da ba ta zanto mu kenan ta riƙe mana ɓangarorin guda biyu. Ba mu ƙaryata Allah ba, ba mu munaza'a a cikin wani labari na Allah ta'ala ba, sannan kuma mai kenan ba mu masala Allah, ba mu shabbaha shi da wani abin halitta daga cikin abubuwan halittarsa ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah yana da wurin da yake ya dace da shi, ba irin guraren mutane ba ko kuma bayi. Na'am. Na'am, gaskiya ne, kullum mu'aqqilin mushabbi, malaman tauhidi suna faɗa. Da wannan yawan Allah ta'dili ai shi ma tashbihi ne, domin ta'dili shine ka wofintar ka korewa Allah, ita kanta korewa ai shi ma menene tabbatarwa ce, kamar yadda malaman lugha suke faɗa, nafiyun nafi maza isbatun, nafiyun nafi isbatun. In ka ce babu babu, ka tabbatar kenan, la la ya zama mai kenan na'am kenan, ma'ana ba la, to ba la mai kenan na'am kenan. To kaga kenan in ka ce Allah bai da komai, ita ma siffa ce ai rashin komai din. Aiwa Allah ka fita daga nan, yawa an gudu ba tsira ba. Yasa babu salama irin ka tsaya a mawkifin da mai manzon Allah ya tsaya a kansa. Za mu tabbatar da Allah abin da ya tabbatar da kansa, za mu tabbatar da Allah abin da annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da kansa, min gairi tamthilin wala tashbihin wala takyifin. Shikenan damun waye cika kayyafa, kamar da Imam Malik ya faɗa yake cewa al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul, yawa wasu'alu anhu huwa al-imanu bihi wajib wasu'alu anhu bid'ah. Li'annahu kana wala makanu. Daga cikin hujjojinsu in ka ce Allah wai yanzu yana sama, to da kafin a yi saman fa, tunda saman ai daga baya ta sun mastawa, to kaga to kafin sun mastawa ila sama'i, to a ina Allah yake kenan? Kaga duk wannan aiki ne da ba a sa mutum ba. Yawwa, ba ruwanka da tambaya akan wannan da sauransu. Kamar ka ce mutum ne wane da Allah kafin a auri mahaifiyarka da kai kana ina? Kana ina? Eh, mutum ina duk irin wannan malamai duk sun faɗi misali irin wannan, ba ruwanka da tambayar wannan abubuwan, duk tambayoyi ne wanda suke sun saba da hankali ga baki ɗaya. Allah ya ce yana sama, yanzu yana sama, duk waɗansu shirbuci da shirme da za su zo, duk waɗannan ka ajiye su, babu ruwanka. Yana ina yanzu? Ce yana guri kaza, to yana nan ɗin can, tunda bai faɗi labarin a ina yake ba, to a ƙyale magana akan wannan. In ba ka ba.
Fi azalin, a cikin tinda, shine tun fil azal, tinda tintintini, lam yahwihi zamanu, lokaci bai taɓa tattaro shi ba subhanahu wataala. Lokacin farawa kenan, Allah bai da lokacin da ya fara, kamar yadda kuma ba shi da lokacin mai karewa. Faslun fi sifati, fasali da zai magana a cikin siffofin Allah. Kare kenan wannan fasalin reshe ne daga cikin babin kenan mai babu tauhidi. Ya'lamu ma marrat bihi ad-duhur wa huwa bima ta'ti bihi khabir wa yasma'u al-muttarra idh da'ahu subhanahu laysa lana siwahu wa yabsuru adh-dharrata fi adh-dhalma'i kama yara ma ghaba tahta al-ma'i. Arsala rusulan rahmatan lin-nasi liyunqidhuhum min durubil basi لأنهم يوم ألست بربكم قالوا بلى قال هلم عهدكم. فيطلب العبد بالإقرار الذي قد كان منه أولا حين يبتدي، فكان منه كافر ومؤمن كما قضى وشاءه المهيمن. ثم انقضت مدة رسل الله بخيرة الخلق العظيم الجاه محمد جمع فيه ما افترق، صلى عليه الله ما لاح الفلق، فبلغ الرسالة الميمونة وقتل الطائفة الملعونة لأنهم كانوا به قد علموا فجحدوه جمحرة وحينموا. ثم أتى لنصره جبريل فأكمل الدين له الجليل. طوبى لعبد مخلص من أمته يجيء يوم حشره في زمرته. ما يعلم الله تعالى ياسا ما مرت به الدهور، duk abin da zamanai suka shuɗe da shi, duk abin da suka ya wuce a baya Allah ya san da shi. Duk wani abu da ya faru Allah ya sani, ba wai abin da ya faru ɗazu ba ko abin da ya faru jiya ba, a'a, kul ma marrat, wannan ma ɗin mausula ce kuma ta'ummu kenan, ta'ummu wa tashmal, duk abin da yake marra daman ya tafi da shi Allah ya san da shi. Sannan wahwa, sannan Allah ta'ala khabiru, masani ne, kuma wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wahwa khabiru, Allah masani ne bima ta'ti bihi, da abin da zamani za su zo da shi nan gaba, abin da ya wuce madi da abin da zai zo hadir ko mustaqbal, Allah ta'ala yana sane da shi ta'ala. Wannan raddi ne a bisa waɗanda suke da'awar Allah ta'ala kansa shi ma baya sanin abu sai lokacin da yake faruwa ko zai faru, wal iyadu billah. Wannan an tabbatar da Allah siffar mai kenan, al-ilmu kenan ko. Sannan sai ya ce wa yasma'ul mubtarra, Allah yana jin bawan da yake cikin tsananin buƙata, al-mubtarra, wanda yake cikin larura, wanda yake cikin neman ansawa Allah da taimako na ujila, shine al-mubtar. Idda'ahu, lokacin da ya kira Allah din, to Allah yana jin sa. Wannan kuma tabbatar ishara ce zuwa tabbatar da Allah sifar mai aji asam subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Laysa lana siwahu, ba mu da wani ubangiji in ba shi ba, ma'ana sami'un mujibun ne subhanahu wataala. Wa yabsuru dharrata, ubangiji yana ganin wato ƙwayan masara, ko ka ce ƙwayan zarra, ko ka ce tururuwa, ko ka ce kiyashi, duk ƙanƙantar abu, kullu ma kana adak wa akhfa, to fa yutlaqu alaihi madha ismul adh-dharra. Hatta abin da ke fita ko ta taga za ga shi in rana ta fara dagawa ana kiransa adh-dharra. To duk wani abu duk ƙanƙantarsa to Allah yana gano shi. Wannan kuma tabbatar da Allah sifan mai kenan, yawwa, albasar. Fi zalma'i, wannan ƙwayar zarra ko ƙwayar tururuwa ko kuma ƙwayar wato ainihin kiyashi wanda yake diddike fi zalma'i a cikin duhu, to Allah yana ganin sa kama yara, kamar yadda Allah yake ganin ma gaba abin da ya ɓuya tahta alma'i a ƙarƙashin ruwa, ma'ana kifin da ya je kwanta ya kwance a cikin ruwa, Allah yana sane da shi, kuma wato ainihin yana hukunci a kansa, hukuncin Allah ta turo da shi. Kaga wannan shi ma dai sufar ru'ya ta shiga cikin ƙarƙashin sufar mai kenan albasar. Arsala rusulan rahmatan linnasi, Allah ya aiko da waɗansu manzanni, rusulan mubashirin wa munzirin. Arsala rusulan rahmatan linnasi, Allah ya aiko da manzanni, waɗansu manzanni dan su zama rahama ga mutane, liyunqidhuhum, domin su tsamo mutane, su tsamo su min durubil basi, daga nau'o'in wato wahala ko tsanani. Durub jam'u dar, adar huna madha an-naw. Ko mai mulha yana cewa Wal ismu darbani fa darbun nakira wal akharu al ma'rifatu mushtahira. Darb bi ma'ana mai kenan? Nau'i kenan. Li'annahum, domin cewa su mutane, yawma alastu bi rabbikum, ranar da Ubangiji ya ce shin ba ni ne Ubangijin kuma, wato ishara zuwa faɗin Allah ta'ala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Me suka ce? Qalu bala, suka ce Allah kai ne. Alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Wato wancan alamun zarri kenan, kamar yadda malamai suke faɗa. Allah ta'ala ya taɓa tattara duk ‘ya'yan da annabi Adam zai haifa ga baki ɗaya haɗi zuwa alkiyamis sa'a, suna ƙwayar zarra a alamun zarri. Ya tara su yake cewa ni ne Ubangijinku, kun yarda ni ne Ubangijinku ko ba ni ne Ubangijinku ba? Aka ce duk wanda bai yarda cewa Allah ne Ubangijinsa ba, to ba gabaki ɗaya ma ba zai samu a duniya ba, kwata-kwata ire-irensa ma ba a sami irinsa ba. Bisa hatta kafiran nan sun ansa cewa ikirarin cewa Allah shine mai rabu, shi sa ai wannan ikirarin na rububiyya yake ci gaba da suke tafiya a kansa bisa wafa'i da wancan wato ainihin amsar da suka bayar. Wanda kuma bai yadda ba, tun a wannan karan ma Allah ya shafe shi ga baki ɗaya ma bai kai ba, tun yana alamun zarri kafin ya zama mai kenan alamul jasadi, ya zama yana ga yawo, ko alamul ruhi wal jasadi, kafin ma zo ga wannan matakin ba aka shafe ambatansa ga baki ɗaya. Wannan wani zance ne, amma dai tabbas Ubangiji ya nuna cewa ya tattauna da halitta tun suna wata duniya kafin wannan duniya da suka fito ta, suna yawo da gangan jiki da ruhi a cikinta. Suka amsa, qalu, suka ce bala, Allah kai ne Ubangijinmu. Qala, sai ce halumma ahdakum, to ku bani alƙawalin ku, ma'ana ku ɗaukar mun alƙawari akan haka. Shine an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Su suka ce sun shaida, kaga dan kakku ce ran alkiyama, to ai Allah mu baka ce mana mu yadda da kai kai ne uban kaga kenan. Kafin Allah ma ya turo da manzanni sai da ya fara interview kenan da me, da halitta din kau tsakanin, sai da ya fara tabligi tsakanin shi da halitta kaf, suna alamun zarri. Da suka zama suna cikin alamul jasadi wa ruhi kuma sai ya turo musu me, manzanni. To fa yutlabu al-abdu, za a nema daga bawa, za a nemi bawa bil iqrari, da tabbatarwar alladhi qad kana minhu. Ma'ana bawa Allah ran alkiyama zai kira shi ya ce kai wane, ina alƙawalin da muka yi da kai cewa sai da ka yadda cewa ni ne Ubangijinka? Awwalan, tun a farko, hina yabtadi, lokacin da Allah zai fara ci halittar wannan bawa, Allah sai da ya liƙi alƙawarinsa. To za a nemi bawa, ka cika da ka zo duniya, ka cika wannan alƙawarin ko baka cika ba, ko kuma ta waye kaiwa Allah da fandara. Fa kana minhu kafirun wa mu'minu, ya ce a nan idan mana cewa a wajen ikirarin bayi suka zama guda biyu, akwai kafiri akwai kuma mumini, akwai wanda ya kafirci akwai kuma wanda ya imani, ma'ana akwai wanda ya yadda kenan. Kama qada, kamar yadda ya hukunta wane ne almuhaimin, Ubangiji mai shaida ko kuma wanda yake lura da ayyukan bayi. Kama qada wa sha'ahu almuhaimin, wannan duka ya faru ne daidai da zartarwa Allah kuma daidai da mai mashi'arsa, ma'ana daidai da wifqa qada'ihi wa wifqa madha mashi'atihi subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ci gaba da aiko da manzanni suna jaddadawa bayi su ƙara su dawo kan me asalin alƙawarin da aka ɗora su a kai ko kuma suka karɓa da gurin Allah. Ƙarshen manzo ya ce thumma qadat muddatu rusulillahi, sannan sai lokaci na aiko da manzanni ya ƙare, bi khiratil khalqi, da aiko da wato idan zaɓaɓɓen halittun Allah, al'azimil jahi, mai girman daraja, aljahu almanzila wal rif'a wal makana, shine manzan mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana sannan Allah sai ya rufe ƙofar, ya rufe wato ainihin manzancin gabaki ɗaya da manzan da ya fi kowanne daraja da alfarma, Muhammadin, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, Allah ya tattara fihi a cikin saƙon manzan Allah, a cikin saƙon manzan Allah me ya tattara? Maftarak, abin da ya rarraba a cikin mai saƙonnin manzanni daban-daban. Ma'ana duk abin da Allah ya babbawa wani manzo na mu'jiza, na karama, na daraja, na falala, wata manƙaba, sai da Allah ya tattare wannan da ninkinsa da ƙari da daɗi, sai ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba alƙur'ani kadai ya wadatar maka mu'jiza khalida talida ila yawmil qiyamah.
Salla alaihi Allah, Allah ya salati a gare shi, ma lahal falaq, mutakar asubahi ta bayyana. Ma'ana in dai gari ya waye, Allah ya salati a bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi, in dai duniya tana nan, tunda in dai duniya tana nan, asubahi ai za ta zo. In dai duniya tana nan, za a yi dare kuma za a yi rana. Ballagar risalatal maimuna, manzan Allah da Allah ya zaɓe shi bisa wannan aiki, ya sai tashi ya isar da wannan wato saƙo mai albarka, kamar yadda Allah ya ce masa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. To faqad ballaga kuwa, manzan Allah ya isar. Fa ballaga risalatal maimuna, sai manzan Allah ya isar da wannan saƙo ko wannan aike mai albarka. Wa qattala ta'ifatal mal'una, wani ƙaunin kuma wa qatal, amma wa qatal da tajdidin safi da tashdidin. Wa qattala ta'ifatal mal'una, ya karkashe wato wani yanki ko wata jama'a a batsi ne wa albarka, wana waɗanda suka ƙi imani da shi kuma suke yaƙarsa sallallahu alaihi wasallama. Li'annahum, an ce su ne Yahudu, Yahudawan Khaibara da Banu Nadir da Quraiza. Yace li'annahum, domin cewa su kanu bihi, sun kasance, kanu qad alimu bihi, suka ɗauko wannan bihi din. Li'annahum kanu qad alimu bihi, domin sun kasance suna da sani da Annabi, sun san manzon Allah gaskiya ne. Alladhina ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Fajahadu, sai suka musaita Annabi. Fajahadu ko wajahadu, a wajahadu ko
وجحدوا به واستيقنت
yawa biha, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. To kaga shine juhudi, shine inkari kenan. Tayyib, fajahadu jamharatan, jamharatan ma'ana bi jumhurihim, dukansu.
جهرة.
Eh, a jamharatan wato bi'amatihim.
جهرة.
Nan jaharatan ya sanya, eh, jamharatan shi ma jaharatan din zai ɗauki ma'ana hakan, amma shi jamharatan shine wato dukansu kenan. Jaharatan kuma me kenan? Gabaki da jumhur din su, ma'ana bi jumhurihim, sai suka karyata manzo Allah bi amatihim, ko kuma jaharatan a fili qarara, jiharan naharan, da rana kuma ido fili, a ido biyu suka karyata manzo Allah. Wa hainamu, suka dinga gaddama da turjiya akan ma ba su yadda ma manzon Allah manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shine hainamu, hainama shine wato gaddama kenan. Thumma ata li nasrihi Jibrilu, sannan ana tsaka da haka manzon Allah yana fuskantar ƙalubale daga gare su, sai mala'ika Jibrilu ya zo domin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin lokacin kuma ƙura ta kai me, ta kai bango. Fa akmala ad-din lahu al-jalil, sai al-jalil wato Allah mai girma. Al-jalil a nan shine wa? Allah. Ana cewa Abdul Jalil ko shine Allah ta'ala. To sai Allah mai girma sai ya cika masa, ya cika addini a gare shi, gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana haka har addini ya bayyana, ya cika, ya fito fili. Ishara zuwa faɗin sa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya bayyana da addini da kuma shi faɗa: huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli. Sai ya ce tuba li abdin, farin ciki ya tabbata ga bawa, ko duba, duba aljanna, wata aljanna ce da matafiyi zai shekara 100, a wata bishiya ce a gidan aljanna wanda matafiyi akan raƙumi zai shekara 100 yana tafiya bai yanke inuwarta ba. Shekara 100, hadisi sahihi. A cikin aljanna akwai wata bishiya da sunanta duba, sai ka shekara 100 kana tafiya akan abin hawa ko doki ko raƙumi baka gama da inuwar wannan bishiya ba, ƙwaya ɗaya tak. To wannan bishiyar, kana da wannan bishiya. Ko kuma a farin ciki da murna ya tabbata ga bawa mukhlisin, wanda yake mai tsarkake niyya, mai tsarkake tauhidi, min ummati, daga cikin al'ummar Annabi, yaji'u, wanda zai zo yau mahashiri, ranar taro shi. Alhashru, na'am, shine tattaro bayi domin yi musu mai hisabi. Ranar da za a tattaro ka gaban Allah a ce to farin ciki ya tabbata a gare ka, a ce an tattaro ka fi zumrati, a cikin zugan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce yau wancan yana tare da Iblis, wancan yana tare da shaidani kaza, wancan yana tare da Iblishi kaza, kai kuma a ce kana cikin zumra, kana cikin gayyan manzon Allah, kana cikin tim din Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah, ai duba da abdi, Farin ciki ya tabbata ga bawa wanda ya samu kansa a irin wannan. Allah ka sanya mu cikin zumra ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu salati, sai babi na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda kuma a cikinsa ne wato babun ko ce matsalolin za su bayyana, za su zagaya yadda ya kamata. Babu tauhid, wannan malamai suna wato ainihin yatanawalunahu bil kalam tanawulan basitan. A inda karatun yake budewa sosai shine babu salah, babu salati. Ka kalli littafin al-Akhdari, Mukhtasar al-Akhdari, har aka je ƙarshen shi akan me ake magana? Akan sallah. Haka ma fa bai hada shi ba, tunda in ka je ƙarshe za ka ga babu alama me ba gangara a cikin littafin. Yawa ba conclusion ƙwarai.
Ficewa ake.
Na'am.
Ficewa kai ake.
Wai kurin ana zuwa sai aka fita gaba ki ɗaya, ana yin littafin inta hakurin. Allah ya mashi rahma. Inna salata khatruha azim wa babuha khussa biha ulum. قد جمعت طهارة الأعضاء ألف بلا شك ولا امتراء. ذكر ذا محمد بن العربي خزانة العلم وقطب المغرب، إذ كان أهلا لعلوم الدين وصار ذا رأي من التمكين. إن الصلاة حقيقة صلى خطرها haɗarinta. Me ake nufi da haɗarinta? Darajarta, sha'aninta, miƙidarinta, azimu mai girma ne. Wa babuha ƙofarta, wasu malamai suka ce ma khatruha ahkamuha, duk sun fassara ta da haka. Wa babuha ƙofarta, khussa biha ulumu. Isa da ya ce biha, wasu ka ce yana nufin wato ainihin abwabuha kenan, shi sa ya kawo ha ba dan komai saboda albabu a larabci ai namiji ne ko zakal babu zalikal bab, amma sai ya ce biha wa ma'ana wa babuha ana nufin wato ainihin wa abwabuha. Wasu kuma suka ce ad-damiru fi biha ya'udu ala madha? Ala as-salah al-madhkur awwal al-bayt. Inna as-salata khatruha azim wa babuha khussa biha, ay khussa bis salati kenan. Kaga sallah an keɓance mata ilimai masu yawa, babu wata qadiyya, ba wata mas'ala a addini da aka yi maganganu, aka zuba mas'aloli masu yawa, aka zazzage, aka tankaɗe, aka bakace kamar wato babin sallah. Yace qad jumi'at taharatul a'dha'i.
Shi ne saboda yawan abun da ake cewa wai tana da ahkam 12,000.
Ƙwarai, su ne wanda za mu ji su yanzu. Wasu na faɗar 12, wasu ma wasu wato ainihin 12,000 idan an haɗe hadda na tahara ga baki ɗaya kenan. Gaskiya ne. Qad jumi'at taharatul a'dha'i. Mala ya ce ɓangaren abin da ya shafi tahara kadai, qad jumi'at, haƙiƙa an tattare taharatul a'dha'i, tsarkin gabbai, ma'ana ɓangaren abin da ya shafi tahara a'dha'iyya, ma'ana taharatul udwi kenan wa taharatul a'dha. Mas'alolin cikin ta alfun, mas'ala 1000 aka samar, tun daga mutum ya tsugunu, tun daga kama ruwa, tun daga yin alwala da shauransu. Wai sai da aka samu mas'ala har guda 1000 kafin mutum ya zo ya yi sallah. Ana buƙatar ya sai ya yi tahalili, sai ya hallale mas'ala 1000 kafin ya zo ya shiga sallah. A ɓangaren ɗahara kurin, duk da mun ce ɗahara ta tattaro mai kenan: alwudu, alistinja, alistijmar, at-tayammum, al-ghusl bi anwa'i, duka sun shiga cikin ma'anar mai kenan musamma at-tahara. Tayyib, bila shakkin, kuma wannan mas'ala, wannan wato adadi da aka faɗa wai babu kokonto walam tira'i, ba musu akan haka. Amma ta wace fuska aka ce zakara za Muhammad ibn al-Arabi, Muhammad ibn al-Arabi al-Maliki kenan, al-Mufassir kenan, Shaykhul Malikiyya, Shaykhul Malikiyya. Wannan malami shi ma al-Andalusi shi ne ya faɗi wannan magana. Khizanatul ilmi, shi ɗin suf ne, kwaba ce ta ilimi, shine khizana, khizanatul ilmi, kwaba ce ta ilimi. Malami ne hamshakin malami ba maliki sosai da gaske, musamman a garinsa wato Andalus wanda yake ya riga da ya taso a cikinsa. Allah ta'ala ya bashi karɓuwa sosai, yana cikin manyan malikiya, manya-manyan malama na malikiya, mutamakkini a cikin ilmai. Ilaihi ma yarji'una fi fatawihi, da abin da ya shafi ɓangaren fatawa to zuwa gare shi suke dawowa. Sannan kuma wa qutubul maghribi, shine qutubi, shine shugaba, nan ce qutub shine shugaba na mutanen Maghrib, su ne dai wato Andalusawa kenan, wanda yake ya rasu Shekara hijira tana da 444, huɗu guda uku, ita ce wato ainihin shekarar rasuwarsa. Allah ya masa rahama. In kana
Wannan kuɗin ba irin na mutanen ba ne.
Na'am, a ba wancan ba shi ba ne ba. Kalmar qutub kurin a larabci ai tana ɗaukar ma'anar duk abin da ake shugaba da duk wani abu da ake zungura ko wuta ko ake zungura tukunya, duk sunan wannan abin qutub kenan. A ƙarshe suka tabbatar da kalmar tana da ma'anar shugabanci, duk abin da yake shine yake da shugabanci a wajen abubuwan da suke taimakawa wajen ayi aiki kaza, shine babban inji wajen yin kaza, to shine qutub kenan. Sai aka aya fassara shi al-qutub al-imam, al-qutub as-sayyid, shugaba kenan ko jagora.
Sannan aka magana Maghrib ɗin nan.
Eh.
Can Andalus ɗin ake nufi, ba nan Afirka ta
A ba ta Afirka ba. Ka san ita kanta Malikiya da kuma kasan kamar yadda duniya ta rarrabu, ko akwai mashriq, akwai sharq, akwai garb. Haka su ma Larabawan yamma, Andalus tana ɓangaren garb ne. Ba ina nufin cewa Magarib ta Maroko ko kuma Magarib ta Afirka gabaki ɗaya ba, ba haka ake nufi ba. Magarib ta Andalus, ma'ana yankin Larabawa da suke ɓangaren Magarib kenan. Shi ba Andalus ne tabbas. Na'am. Idh kana, domin wannan malami ya kasance ahlan, ahali ne. An ce ahali ne ma'ana wato mustahiq, cancantaccen malami ne, yana da ahliya, yana da salahiyya, yana da istihqaqiyya li ulumiddin. Malami ne ya kai yayi magana akan ilmin addini, malami ne ya kai yayi magana akan abin da ya shafi addini. Wasara, ya zamo za ra'ayin, ma'abocin ra'ayi, min tamkini, a wajen tabbatarwa. Wana malami ne mutamakkini fi ra'ayi, malami ne mutamakkin, ma'ana mutamakkin rasikh adamuhu, rasikh adamu, yana da tabbatacciyar kafa da kuma kalma janibi na abin da ya shafi addini da kuma ra'ayi. Duk dai wannan ba wani abu ne, yana ƙara ƙarfafar abin da ake so a tabbatar ne. Amma abin da malam ya faɗa na adadi ya shafi matsaloli da suka tarkizi cikin sha'anin tahara, an ce kusan shi aka samu kaɗai cikin malaman Malikiya wanda ya faɗa haka. Ba a samu wani malami ba wanda ya gano shi wani ijtihadin sa ne ya gano cewa a iya taharatul a'da za a iya fitar da mas'ala guda 1000, kuma har ya ce an ƙara ma da bila shakkin walam tira'i. Wannan amma shi kaɗai ne min ulama Malikiyya, lam yanuss ala dhalika ahadun fi ma urifa min bayni ulama Malikiyya man qala hadha siwahu. Shi aka tabbatar ya faɗi wannan. Kaga ba za a tabbatar haka ba ne sai yanzu an zo da a ce kuma ya tattara, alhamdulillah, a ce kafin ya rasu ya yi ƙoƙari ya rairayo su, yauwa ga su tun daga ɗayan nan har 1000 ya kawo. Iya furucin ai ba zai wadatar ba. Wani ya ga dama shi ma zai ce 1500 ne ma da 500 ko 1750 zai iya faɗa. To suna ina amma?
Zai iya ɗauka fuska biyu ba, imma fuska ta kawai a balagance.
Ma'ana adadin.
Ce adadi ne da yawa, sai a ce abu zai haka yanzu ana cewa abu ya fi 1000, amma aka tutsa mutum ba lallai ya kawo 100 ba.
To amma
Na biyu kuma kaman a Kitabut Tauhid za ga an dinga cewa matsala kaza fi masail, sai ga wani abu dan sentence ɗaya ne ma aka ce matsala ɗaya, a kawo kaza, a kawo kaza. To shi ma nan aka ce a wannan babukan da aka kawo dan sentence a ce matsala ɗaya, wataƙila su iya kaiwa
Ko shi ko wannan usulubin ya ɗauka. To gaskiya asali ita luga ta fiqhu ai luga ce wadda take tukhatibul aqal. Galiban ba a yadda a kawo su majazanta, ba majazi. Yana daga cikin abin da mimma yu'abu alal muallif, aibata malami za a yi idan a ibara a yare na fiqhu na addini ba a yadda a shigo da abin da ke ba haka yake ba. Ba a yadda ka dinga ma'ana, ka dinga magana da ilgazi, ka cici ka ci, ka dinga wasu maganganu haka na zaurance. Yarensa guda ɗaya ne shi fiqhu, yare ne yauwa hakika akan ta ake tafiya. Irin yaren Qur'ani ake bi, salon Qur'ani ake bi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka aka gina fiqhu. Shi ba a gina shi akan wani nau'i na wasa ko kuma nau'i na kaza, ba a yi. Shi sa in aka ce kaza ne, to ana nufin me kenan? Kaza din ne. Sai dai zamana cewa kurin kuskure ne ya faru, irin da ajizantaka irin ta dan adam haka ta faru. Ba za a bi wancan nau'in na mai ba na balaga ba, a ce kaza an faɗi kaza ana nufin kaza, ma'ana an faɗi kullu ana nufin juzu, ko kuma ana nufin a'a dubu ta ma'anar balarabe, shi ma ba za a faɗi wannan ba. A asali kenan gaskiya za a iya samun wani ya gota wannan ka'idar, amma mafi yawanci kusan 90 cikin ɗarin malaman fiqh suna kan wannan tsarin tun daga farkon su har ƙarshe, suna kan wannan tsarin. Ba a yadda a shigo da yaren fiqh wani abu wanda yake an tabbata ba haka yake ba. Insha Allah. Saboda haka gaskiya wannan Ijtihadi ne nasa, kuma bai bayyana a cikin wani talifi daga cikin talibansa ba ga ta yadda aka yi mas'alar taharatul a'dha'i ta zama ƙwaya nawa, ƙwaya 1000, wanda haƙƙin bahasin da wannan da'awar da yayi kamata a ce ya biye ta da ambatan wayannan masalolin. Kaga da shi kenan ya isar, ya rufe bakin duk mai surutu. Duk da akwai ragowa kuma aiki, in ya faɗi wannan dubun kuma sai ya zo shi kuma ɗaya bayan ɗaya ya ga cewa daga ina wannan dubun suka fito. Eh, cewa ɗin ma da ya ce wannan tana ce, ya ce wannan ba ta ciki, wannan da ya ce wannan ma ba ta ciki. Misali, akwai wanda za su zo su ta'aqqubi, su yi itiradi, eh, a yi ta haƙiƙi. To, alkamalu lillahi wahda. Babu fara'idul wudu'i, babun farillan alwala. Wato wannan kamar wata shimfiɗa ce kenan, tamhid, ka annahu tamhid da ya faɗa inna salata khatruha azim. Wannan duk shimfiɗa ce. A cikin sallah farkon abin da ake fara buƙata shine mai alwala. Alwalan ma ana buƙatar tsarki, duk da gashi ya ce qad jumi'at taharatul a'dha. Ko mun sani wannan littafin bidaya ce mai bidaya awwaliyya, farko ne, bidaya ce sufuriya. Shi yasa bai ce mana istinja'i ayi da kaza ko kuma wato istibra'i ko istijmari ko kaza ko kaza ba. Babu fara'idul wudu'i, babu farallan alwala. Fara'idul wudu'i sab'un jariya, wa qila fiha annaha thamaniya, wa qila sittun 'inda ba'd an-nas, wa qila khamsun 'inda dhil qiyas. Awwaluha an-niyyatu wal ma tahir, wal ma tahiru. Nan rawun din ya mata damma ko sukuni ne? Sukun ne? Fuska biyu za ta iya ɗauka. Awwaluha an-niyyatu wal ma tahiru min rakidin aw sa'ilin aw qatiru, kuma zai ɗaukar wal ma tahir, na min rakidin aw sa'ilin aw qatir. Wa thalithu al fara'id al madhkura غسل جميع الوجه للمستورة، ورابع المفروض فاسمع مني غسل اليدين قل مع المرفقين، والخامس المسح بكل الراس لمالك لا لجميع الناس، وغسلك الرجلين فرض سادس، والسابع الفور وأنت جالس، والجسد الطاهر زاد الأبهري فهو إذا سامنها بالنظر. ما ليتي فرائض الوضوء، farallan alwala, wato yana nufin abubuwan da suke wajibi ko wajibai a cikin alwala, wanda alwala ba ta inganta sai an zo da su. Hakikar alwala ta tattara farallai guda bakwai a ƙauli da farko. Fara'idul wudu'i sab'un jariya, farallan alwala farallai ne guda bakwai kamar yadda suke gudana ko suka gudana a cikin littattafan malamai, shine jariya. Wakila, amma a wani ƙaulin an ce fiha akan su wa'annan farallan annaha thamaniya, wai guda takwas ne ba guda bakwai ba. Kaga kenan mun samu me kenan? Kaulain. Yawwa, mun samu kauli da biyu tsari ne. Malaman malikiya da sun saba a cikin ta'addad fara'id wudu, wannan qadiman wa hadithan. Wa qila sittun, a wani kaulin kuma an ce guda shida ne ma inda ba'dhin nasi, a wajen sashin malaman da ya ce annas ne yana nufin al'ulama kenan. Wa qila khamsun, a wani kaulin ma an ce guda biyar ne inda zil qiyasi, a wajen ma abocin qiyasi. Wato wasu malaman abin da suka lissafa suka kiyasta suka ce guda biyar ne wato ainihin farillan alwala. To almuhim dai abin da ya tabbata a cikin nassi, ba a samu ƙarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga adadin farillai ba. Da ba wannan ina cikin ma'anar fiqhu kenan da ijtihadi. Wannan fiqhun da za mu karanta ko muke karanta shi yan uwa ana kiransa al-fiqhul mai mujarrad, ba al-fiqhul muqaran ba. Al-fiqhul muqaran shine fiqhun da ake ana yin sa, ana karanto shi, ana hada shi da nassi daga aya ma'akhadul hukm. An ce kaza wajibi ne ko farilla ne, to min aina ukhidha hada, min aina wujida hada, za a dinga ɗauko shi ana ƙara nashi da asalinsa. Wannan shine al-fiqhul muqaran. Kaman ka dubi irin su fiqhus sunna, sahih fiqhus sunna, su al-fiqhul wadih, su al-fiqhu ala al-madhahib al-arba'a, da kuma irin su wato ainihin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Duka wannan za su da al-fiqhul muyassar an gina su akan al-fiqhul muqaran, fiqhun da ake muqarana tsakanin magana da kuma hujjarta. Akwai kuma al-fiqhul mujarrad, shi kuma iya fiqhun, iya hukunce hukuncen da aka tsamo kurin aka ajiye mana, daga ina aka ciro su, me dalilan su ba a faɗa ba. Sun yi wannan ne saboda sauƙaƙa wa ɗalibai ka a hargitsa su. Dama an yi haka ne saboda rauni. To kuma in dai wai za a kawo maka dalilan da to ai da wai sai a ban maka kuma kurin ka ciro su.
Sai suka cewa ba buƙatar sai an kawo. Amma gaskiya dai abin da aka fiye ba fiqhu ya zama cewa yana tare da, saboda wanda zai ciro ɗin nan zai iya yiwa ya zama cewa ya ciro bisa kuskure, in ya ciro kuɗin zai, ko kuma ya ciro abin da ma kwata-kwata babu shi ya ƙara shi, ya kallafa wa mutane kuma yin ibada da shi bayan kuma Allah bai bautar da su da shi ba. Saboda haka a cikin faɗar fiƙihu tare da dalilinsa ko manza'insa ko ma'akazinsa akwai sauƙaƙawa bayi da kuma shi kansa mawallafin ya samu salama, ya nuna bayi cewa wannan abin ga daga inda ya ciro shi. In an samu salama to falillahi wa bihi wato ainihin an-ni'ma. Idan kuma ya zama na cewa kuskure aka samu, to ga dalilin ya gaya ma kai, sai ka koma sai ka gyara shi. Saboda alfiqhul muqaran gaskiya yana gaba daga alfiqhul mujarrad, duk da kowanne da manufar yinsa. Wannan fiqh da muke karantawa fiqhul mujarrad ne kisa. Sannan kuma wayannan adadiyya, ambatan adadi adadi ɗin nan, zaka nususu shari'a galiban ba sa faɗar su. Kurin za a kalli abubuwan da suka zo a cikin Qur'ani da hadisi, annabi ya nuna kaza farilla ne, annabi ya nuna kaza farilla ne, kurin sai a ce to a in aka addada su za su bayar da nawa? Biyar, shida. To kurin shikenan farillai su zama nawa? Shida. Kurin shikenan hasba ma tabadda, gwargwadon abin da yake ya bayyana lil bahisi aw lil qari aw lil mujtahid fiha. Awwaluha, na farko a cikin waɗannan farillai shine an-niyya, an-niyyatu, niyya. Wasu ya sa musu fataha an-niyyata, an-niyyatu zai zama a matsayin khabarul mubtada. An-niyyatu shine niyya, wal ma tahir, sai kuma ruwa mai tsarki. Ma'ana niyya sai kuma samun ruwa mai tsarki, min rakidin. Wannan ruwa mai tsarki ɗin nan, sawa'u ruwan nan a tsaye yake a waje guda, aw sa'ilin, ko kuma ruwa ne wanda yake mai gudana narkakke, allazi yasiru sailan kenan, wanda yake kwarara, aw qatir, ko kuma ruwa ne wanda yake mai zubowa daga sama. Kaga a nan akwai ishara akan ruwan nan ma'ul bahar ne, ko ma'ul sama'i ne, ko kuma ma'ul madha, ma'ul abari ne, ko ma'ul uyun ne, duk ya shiga cikin wannan. Shine aw qatir. Ayyan kana asluhu kenan, in dai ma dama annahu ala khilqatihi al-asliyya allati khalaqahu Allah alaiha, to fa huwa madha? Fa huwa ma'un tahir, yajuzu an yusta'mala bih fi at-tahara, fi al-ibada wa fi al-'ada. Wa thalith al-fara'id al-madhkura, sai na ukun farillan da aka ambata. Wanne ne na farko? An-niyya. Wanne ne na biyu? Alma. To kaga na uku kuma shine mai kenan? Ghaslu jami'il wajhi, shine wanke baki ɗayan fuska, lal mastura, ba fuskar da aka ɓoye ba. Abin da yake nufi, kada fuskar ta kasance lokacin da za a wanke ta a me take? A suturce. Sai an buɗe ta, faɗi daga turken kunne na dama zuwa na hagu, tsayi daga matsalar gashi na al'ada zuwa ƙarshen mai haɓa. Shine abin da ke nufi, a wanke fuska ga baki ɗayanta, lal mastura, ba a wanke fuska tana a ɓoye ba, a suturcewa kenan. Wanda ya sa wato abu sai ya sanya, wanda ta sa niqabi za ta wanke fuska sai ta cire, wanda ya sa gilashi sai ya cire, wanda ya sa kaza in zai wanke fuska sai ya cire. Wa rabi'ul mafrudi, sai malam ya ce na hudun farillan. Daman ya gaya mana a baya, galiban a cikin al-ahkam at-taklifiyya ya qatasiru ala kam? Ala sunayn minha, ko ya qatasiru ala kam min al-ahkam at-taklifiyya al-khams? Ala sunayn minha, al-mafrud wal masnun. Wa rabi'ul mafrud fasma' minni, naudin abun farlantawa daga cikin farillan alwala, sai ce ka saurara daga gare ni. Wannan takmila ce ta baiti. Kun san waƙa sai da dabara, tsara waƙa sai da hikima. Yanzu ba kurin zai ce wa rabi'ul mafrud kurin ya ce gasulul yadaini ba, la, dole ita waƙa tana buƙatar hikima. Wa inna fi shi'ri la hikma. Waslul yadaini, wanke hannaye ƙwaya biyu. Kul, kace ma'al mirfaqaini, tare da mirafaqai. Shine ma'anar ila ma din da ta zo a cikin Qur'ani ko ila al marafiq. Ila ɗin nan ma'anarta bai kenan? Ma'a. Domin idan an ce ila gaya ce kenan, da an zo daidai inda marafiq ya fara sai a mai kenan? Sai a tsaya, ba za a wanko ta ba. In dai ba a fassara ta ma'a ba, to ba za a wanke ba. Domin ka ce ila, to da an zo inda ta fara, in ita ce nan, to nan fa shine ila ɗinta kenan, sai a tsaya a nan. Shi sake fassara to ila da ma'anar mai kenan? Ma'a. To kaga kenan har nan ɗin ake so ka wanko ita ɗin gabaki ɗayanta. Shi sa wasu malaman sun tashi ma ta'abiri kuma sai su abbara da ma'a a maimakon mai kenan? Ila, domin kautar da fahimtar ila da ma'anar mai intihaul gaya.
Intihaul ghaya wanda ba ta sa ba za ka wanko me ita mirfaq ɗin ba har ita ma alka'abain ɗin.
Akwai nuskar da ta zo da qul bi mirfaqai.
Basul yadaini.
Qul bi mirfaqai.
Qul bi mirfaqaini yayi, saboda baɗin za ta zanto mai kenan tana ma'ana ita ma ma'a, kuma dama a larabci tsakanin ba'un da ma'a ma'iyya suna da akwai wannan ma'ana tsakanin su ƙwarai da tanawu. Wal khamisul mashu, sai farilla na biyar shine shafa bi kullin rasi, ma'ana shafe baki ɗayan kai, shafe ga baki ɗayan kai, kaga kenan ba sashin sa ba kenan. Limalikin ya ce wannan shafe ga baki ɗayan kan, ya ce ga Imamu Malik kenan. An samu Imamu Shafi'i yana cewa shafar za a iya shafar mai kenan sashin sa, za a iya shafar sashin sa, saboda ba'un da take cikin faɗin Allah ta'ala wa musahu bi ru'usikum, ya fassara ta da ba'un ce mai kenan tabi'idiyya, tabi'idiyya. Amma kuma wannan a larabci ba a cika samun ba tana fa'idantar da wato tabi'idi ba. A nan mazhabar Imam Malik ajwadu wa aqwa, ta fi kyau kuma ta fi inganci da ƙarfi ta fuskar dalili. Ba a taɓa samun Annabi su ya wanke, ya zo shafa kai ya shafi rabin kansa ba, sallallahu alaihi wasallama. Mazhabar Imam Malik aqwa a nan, wato ainihin ta fi ƙarfi mutuƙa da gaske akan cewa kai za a shafi shi ne ga baki ɗayansa. Duk da kai yana da sunna guda uku, ana iya shafar sa babu komai, a cire rawani da ake kai, a cire hula a shafe shi. Sannan za a iya barin rawani sai a ɗan tura shi baya, sai a shafi farkon kai, sai a ƙarasa akan rawani. Sannan kuma za a iya barin rawanin kuma a shafa a kansa. Manzon Allah ya yi shafa akan rawaninsa sallallahu alaihi wasallama, kuma ya shafa a farkon kansa ya ƙarasa akan rawaninsa, kuma ya shafa a kansa babu rawanin gabaki ɗaya, kamar da Ibn Qayyim ya kawo wannan fuskokin guda uku a cikin Zadul Ma'ad. Duka ya halatta a cikin sunnar wato ainihin shafar kai. Misalin wannan, kamar mace wadda ta ɗaura kanta da ɗan kwali ta ma sosai, za ta yi shafa akan nata, ya halatta. Za ta iya tura shi kamar yadda Muhammad Alqadi ya kawo cikin Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram kenan, ya kiyasi a bisa wato ainihin rawani, mace za ta iya shafa akan haka, da wasu ma daga cikin malama da dama insha Allah. Amma al'asulu shine cirewar, kuma shine aikin da Annabi ya fi sallallahu alaihi wasallam, kamar shafa akan safa, kada zama diman da'iman mutum yana ta shafa akan safa ko yana ta shafa akan hufi. Abinda Annabi ya fi shine zuba ruwa akan kafarsa. Kuma kaka manta da wannan falalar cewa ruwa duk inda ya zuba a jiki zai zama mai kenan ya ɗaure masa mai dattin gurin da kuma zunubin gurin. Saboda kamar yadda alwala ta ƙara taimama falala, to haka shi ma ka wanke kafar da ruwa kuma ya fi mai, ya fi ka dinga shafa a kansa falala. Limalikin, shafar duka kai, wannan mazhabi ne na Imamu Malik, la li jami'in nasi, ba mazhabi ne nawa ba, na baki ɗayan malamai ba. Bale yanzu muka kawo Imamu hikayatan an al-Imam Shafi'i Abi Idris, haka ne ko? Muhammad ibn Idris Shafi'i ya kawo shi ra'ayinsa cewa za a iya shafan mai kenan, yajuzu al-iktisaru ala mashi ba'd ar-ra's. Wa ghasluka ar-rijlaini, sai mala ya ce sannan wankewarka kafafuwa fardun sadisu, shine farilla ta shida. Ma'ana wa in tasal an al-fard as-sadis fa'lam annahu madha huwa ghasluka ar-rijlaini. Na'am, fardun sadis. Was-sabi'u al-fawru, sai kuma na bakwai shine gaggautawa, wa anta jalisu, alhalin kana zaune. Ma'ana gaggautawa abin nufi mai kenan, kai maza ka hada wanki ko kuma alwalar gabaki ɗaya. Kai zamana kana alwalar, ka fara, ka tashi, ka raba, ka je ka ɗauko kaza, ka matsar da abu kaza, a ba fauriya kenan. Fauriya shine yin alwala bai ɗaya, duf'atan duf'atan wahida. Shine ma ya kama misali wa anta jalisu, kamar kana zaune. Ba wai sharadi ba ne alwala sai a zaune za a yi ta. Mutum zai iya in famfon a tsaye yake tsaya, wato ainihin alwalansa, ko shawa ce mutum zai iya alwala, wato ainihin tana zubar da ruwa yana tsaye na kuma alwalansa, ko kuma ruwan marmaro ne yana zubar da ruwa a tsaye yana tarar ruwan yana alwalansa, ya halatta. Amma sai dai ya fi samun mai natsuwa, hudu'i tam, ya fi samuwa da waƙar da sakina lokacin da yake mai yake alwala yana a zaune, jalis huwa ada'a, ba zai dinga yawo ba, fauriya kuma ta samu cika da kammaluwa. Sannan sai ya ce wal jasadu tahiru, sai kuma jiki ya zama mai tsarki. Zadal Abhari, malam Abhari ne ya ƙara wannan, ma'ana Abubakar al-Baghdadi wato Abhari shi ne ya ce tahara ba ta cika har sai ya zama jikin mutum kuma ba mai kenan, babu wato ainihin daharatu najasa Wato hadasul al-khabas, ya zama na cewa yayin da zaka yi alwala kuma jikinka a tsaftace yake. Yanzu idan mutum ya zo zai yi alwala kuma ya zama na akwai janaba a tare da shi, ya zama na alwala za ta yi masa amfani? Haka ba za ta yi masa amfani ba. Sai ya zama na kenan aslan jikinka yana da tsarkin da alwala za ta yi tasiri, ko kuma jikinka babu wata najasa ta bayan gida ko wani bawali, ko ka mutum ya fada cikin bawali ko cikin bayan gida, duk jikinsa a ce kashi a jikinsa, sannan kuma ya zo ya alwala, wannan ba zai yi ba. Alwala ce a farko, me a farko a wajensa ya fara kawar da wancan najasar, yawwa, sannan zai zo kuma ya wannan tahara. Shine abin da Abu Hari ya faɗa. To ko da bai faɗa ba, tabbas duk wani mai alwala ya san cewa ai ba za ka zo kai alwala ba sai ka fara. Wanda ake neman yayi wanka hadasi akbar ne a tare da shi, ya zai kuma zai zo ce zai me zai dahara ta hadasi asgar? Ba zai haka ba. Isa malam ya ce fa huwa idan thaminuha. Wannan wato ainihin kauli na malam Abhari shine na takwas kenan bin nazari, idan mun yi lura, idan mun kallon matsalar, kuma haka ne tabbas. Na'am, zai iya ɗauka wannan ma'anar, amma malamai ba sa kawo wannan saboda abu ne da ma'alumun ne bin darura. Duk wanda ya zo Allah ya san ƙwarai sai ya shirya, ma'ana shiryawa already ma yayi ma, in bawali ne yayi bawali, in tsarki ne yayi tsarkin sa, ma'ana taharatul istinja istijmar ne yayi shi, in kaza kaza ne duk yayi, kaga ya tsarkaka daga wannan gabaki ɗaya. Yanzu mai yawan san ruwa shi da ta'ammuli da ruwa, kaga ba buƙatar sai an faɗi wannan, amma a haɗe suke da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin.